بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 4 ga watan Jumadal Akhira, hijira na da shekara 1434, daidai da 14 ga watan April shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 75 daga cikin jiran giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyyatul Kubra, wallafar Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Dan rage muryar nan, sannan speaker ce ya kamata a karkata ta ta kalli ta, tana karo da mic ɗin nan. Eh, to zai yi abin nan. Idan ba a manta ba, kamar yadda muke bayani kullum, wannan littafi ne ɗaya tamkar da dubu wanda Ibnu Taimiyya ya rubuta shi domin ya ainihin amsa tambayar da aka aiko mishi da ita daga garin Hama, cewa ala gafarta malam, ina ma'anar ayoyi da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama ingantattu da ke siffanta Allah Maɗaukakin sarki? Menene malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai suka faɗi dangane da su? Sa'an nan menene fatawoyin da malamai suka yi dangane da ire-iren waɗannan matsalolin? Mun ji malam ya kawo mana waɗannan maganganu, ya fassara mana, sa'an nan ya kwararo maganganun malamai waɗanda suke salafiyun tun daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu da salo irin nasu. Sa'an nan kuma sai malam ya ɗauki wani salo na kawo maganganun malaman da yake an tabbatar da cewa ash'ariyawa ne, amma kuma su ma an same su da ire-iren waɗannan fahimtu na malaman salaf tun daga kan al'imamu Abul Hassan al'ash'ari ɗin har zuwa waɗanda suka biyo bayan shi. A yau za mu tashi inda mala ya ce wa qala al-qadi Abubakar Muhammad ibn Tayyib al-Baqillani al-mutakallim, wa huwa afdalul mutakallimina al-muntasibina ila al-Ash'ari, laysa fihim mithluhu la qablahu wala ba'dahu. Qala fi kitab al-Ibana tasnifihi. Babban malami Alqadi Abubakar Muhammad dan Tayyabu Albakillani almutakallim, wato malamin alkali ne, kamar yadda kullum nake faɗi, alkali malami ne, sai dai yana da daraja ƙari akan malami, domin shi malami ne mai wakiltar hukuma wajen sauraron koke-koke da zartar da hukunce-hukunce. To malam Bakillani ya kai wannan matsayin, al'allamatul qadi ne. Abubakar ko alkunya shi ce, sunan shi Muhammad, sunan mahaifin shi At-Tayyib. An gane? Za mu ji bayani dangane da danganta shi da ake zuwa ga Bakillan. Almutakallim malami ne wanda yana daga cikin mutakallimin, wato yana daga cikin masu bin manhaji na mutaakhirina a wajen usuluddin da ake kiransu mutakallimuna, wato waɗanda suka tsare kansu a wajen alkalamu fil qudra, alkalamu fil haya, alkalamu fi kaza, alkalamu fi kaza, shi yasa ake kiransu almutakallimun. Amma gaskiya salafi idan ya ce maka mutakallim ba girmama ka yi ba. Ɗayan abu biyu ne: ko dai ya so ya naƙasa darajarka, ko kuma ya so ya faɗa wa duniya surarka ta haƙiƙa. Shine abin da Ibnu Taimiyya ya a nan. Ibnu Taimiyya ba ya so ya naƙasa malam Baƙillani ba ne a nan, amma ya so ya bayyana wane ne Baƙillani a san shi da kyau. Kamar Ɗahir Bauchi sai ka ce ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Kaga ɗan Izala in ya faɗi wannan kalmar ta iya yiwa yana nufin naƙasawa ce, ta iya yiwa kuma yana son ya fitowa da masu sauraren shi ne sura ta haƙiƙa game da wannan. To mutakallimi ne. Hasali ma Ibnu Taimiyya ya ce wa huwa afdalul mutakallimina, daga cikin dukkanin mutakallimin almuntasibina ila al-Ash'ari, waɗanda ake danganta su zuwa ga al'imamu Al'ash'ari ko ake ko suke dangantuwa zuwa ga Ash'ari, to shine mafi falalarsu. Har Ibnu Taimiyya ya ƙara da cewa laisa fihim mithluhu, a cikin duk waɗanda ke dangantuwa zuwa ga Ash'ari to babu irin Baƙillani, ya tsere sa'a. La qablahu, kafin shi Baƙillani ba a taɓa samun wanda ya fi shi falala cikin mabiya Al'ash'ari ba. Wala ba'dahu, hakanan a bayan shi, bayan rayuwar shi Baƙillani, ba a samu wanda ya fi shi ba ko irin shi daga cikinsu. To za mu dawo mu ci gaba da maganar, amma yanzu a ƙasa ga takaitaccen tarihin shi nan ko kuma cikakken tarihin shi wanda Professor Tuwaijir ya kawo. Ya ce Al-Baqillani huwa Muhammad ibn Tayyib ibn Muhammad ibn Ja'far ibn Qasim al-Basri. Kun ji cikakken sunan shi kenan. Ya kamata kowa ya ƙoƙarin gano mafi ƙarancin irin wannan nasabar. Aƙalla ka gano waye baban kakanka aƙalla. Yanzu nan sunan shi Muhammad ɗan Tayyib ɗan Muhammad ɗan Ja'far ɗan Qasimu al-Basri, wato mutumin ƙasar Basra, thumma al-Baghdadi, sannan kuma ya zama mutumin Baghdad, wato ya dawo nan da zama. Alqadi Abubakar, wato alƙali Abubakar al-mashhur bil Baqillani, wanda ya fi shahara da Baqillani. Gaskiya Baƙillani ɗin ta zo mishi ne ta hanyar ziyara, kamar yadda za mu zo mu ji. Ya ziyarci ƙasar Turai ne, wajen dawowa ya biyo ta wannan volcans, waɗannan duwatsu waɗanda suke aman wuta. To galibin wanda ya je ya dawo lafiya sai su koma suna ce mishi Baƙillani. Ina fata an gane, volcanoes da wane ne da wane ne. Kana imaman kabir al-qadri, jagora ne a ilimi kuma mai girman daraja. Don haka duk sanda ka ji ana cewa Maliku Imamu Malik, Muslim ana cewa Imamu Muslim, ba limami ne irin limamin sallah anguwarku ko limamin juma'a ba, don ku iya tantance wannan. Don mu da an ce liman da za ka yi tunanin wani dukunkunannen tsoho ne wanda gari ya waye yana ta tsima kafin a tashi wancan ɗaurin aure, marmaza ya gama da wannan ya je saboda nan zai samo abinci. Waɗannan da ka ji ana cewa Imam Malik, mai ma ba su taɓa karɓar limancin sallar juma'a ko ta salawatul khams ba. Imama ce ta ilimi. Ina fata an gane, wato sun kai matsayin da a ilimi har kwaikwayon su ake yi. Wa kana ghayatan fi zaka, shi kat ne a wajen basira, wato iyaka ne, makura ne a wajen basira, wal fitna, da ainihin wato kaifin hankali. Hadir al hujja, mutum ne da ke iya halarto da hujjar shi duk lokacin da yake buƙatar ta. Sari'al badiha, mutum ne wanda yake da gaggawar riska abu kafin wasu su risko shi, yana riskowa kafin. Galibi sukan faɗi wannan ne ga mutumin da abin da ba ku risko ba shekara 10 shi sai ya risko. Don haka ire-iren waɗannan suna samun kansu a cikin cutuwa a rayuwa da suke tsakanin 'yan uwansu malamai, ba ma jahilai ba. Don irinsu sukan risko abin da sai nan da shekara 10 ko 20 zai faru. In suka faɗa galibi sai a ɗauke su ma mahaukata ne. Sai abin ya zo ya faru kuma wani lokacin a iya samun wani mai basira da zai iya gane cewa wane ya taɓa faɗin haka, ko kuma a gaza samu a ƙara nausawa dawa, saboda galibin tunaninsu ba yana daidai da irin inda suke bane ko kuma zamaninsu. To yana da irin wannan gaggawar riska. Yuqalu, an ce, innal khalifata ba'athahu ila malikin Rum, khalifan musulmi na zamanin shi ya taɓa aika shi zuwa ga sarkin Rum. Falamman taha ilaihi idza huwa la yadkhulu ahadun illa min babin qasirin ka hay'atin rake. Da shi Baƙillani ya isa zuwa ga sarkin Romawa, sai ya ga sarkin Romawa ya yi wata ƙofa wadda take ƙarama ce, amma ƙofar tana da wani sirdab, tana da wani ɗan rami haka wanda za ka taho zuwa gare shi. Ba yadda za ka iso wurin shi sai da ruku'u. Ku duba, ga sarki can a zaune, nan ga wata gajeruwar ƙofa, amma ƙofa an yi mata wata umbuba, an yi mata wani kamar pipe haka ta tafi, yadda ba yadda za ka isa sai dai kai haka. A wayau kenan ka isa gaban sarkin da me? Da ruku'u. To bari ku ji wayau in response to wayau. Bari ku ji wayan Baƙillani. Da malam Baƙillani ya ga haka, an gane, Fa fahima zalika al-Baqillani, sai malam Baqillani ya fahimci to wato wannan yayi ya ƙofa ne gajeruwa da kuma hanya wadda take baka isa ka isa a tsaye ba, sai dai ka isa da siffa ta ruku'u. Fastadara wa dakhala bi dhahrihi yamshi ilaihi alqahqara. Shi ma sai ya juya, da ya juya shi kuma kun ga sai ya isa da haka. To sai ya tafi da haka. Aha. To a wurin wasu ƙabilu ka juya wa mutum dubura ko to zagi ne. Wata ran ka yi wa inyamuri hakan ka je shagon shi. Inyamuri in ka je shagon shi wani lokaci in ka zo fita kamar kun bata, ka yi mishi haka, ka cuna mishi duwawu, zai kai ka police station, za ku yi bala'i. An fahimta ko? Inyamurai suna munana wannan a al'adarsu. Gwamma ka gaura mishi mari da ka cuna mishi duwawu. To shine Baƙillani sai cuna, sai ya tafi da duwawun shi a durkushen, amma kuma da duwawu ya isa, ya isa da baya. Kaji manyan malamai kenan. Falamma wasala ilaihi in fatala. A lokacin da ainihin wato ya isa gare shi, to sai ya juya, yanzu ya juyo gaban shi kenan, shine in fatala. Fa sallama alaihi, ya mai sallama. Wajarat bainahu wa bain hadha al-malik munaqashatun wa umurun tadullu ala sa'ati ilmihi wa diqqati fahmihi. Tattaunawa da wasu al'amura suka gudana a tsakanin wannan malami da wannan sarki, wanda wannan tattaunawa da ainihin al'amuran nan suke nuna yalwata ilimin malamin da kuma irin fahimta shi. وقد صنف في الرد على الرافضة والمعتزلة والخوارج والجهمية والكرامية. Ya rubuta littafi wanda ya mai da martani ga 'yan Shi'a da Mu'tazilawa, 'yan ƙalaƙato, da Khawarij, 'yan Boko Haram, wal Jahamiyya, da Jahamawa irin su Ɗahiru Bauchi kenan, masu inkarin siffofin Allah, wal Karramiyya, da Karramawa, nau'i ne na 'yan Shi'a. Wannan wajarat bainahu wa bainal Mu'tazila munaqashatun tawila. Tattaunawa mai tsawo ta faru tsakanin shi da 'yan ƙalaƙatu, wato Mu'tazilawa, fi majalisar khilafa, a fadar sarki. Kun ga wannan littafin gashi, Tamhidul Awa'il wa Talkhisud Dala'il fi radd ala al-mulhida al-mu'attila wal rafida wal khawarij wal mu'tazila. Kun gan shi wannan littafin, duk sai da ya biya kwankwatsa waɗannan la'anannun gaba ɗaya. Tare da haka kuma mutakallimi ne, ma'ana ba salafi ne tsantsar salafi ba. Amma kamar yadda na gaya muku, daga cikin mutakallimun da mutaakhirun akwai waɗanda sun kwankwaɗi ilimi kwankwaɗar da idan suka tashi suka yi magana ta ilimi sai kaga ta tafi zuwa ga manhaji na salaf saboda tsabar ilimi. Amma saboda asalin ilimin sun kwankwada daga wurin 'yan bidi'a ne, wani lokaci kuma sai ka rinka samun su suna gargada, kamar su Imamun Nawawi. Shi yasa Imamun Nawawi sai kasa gane shin salafi ne haƙiƙa ko kuwa khalafi ne, saboda yana da ilimi, ilimi wadataccen ilimi. To in ilimin ya yunkuro shi, in ya fara maganganu sai ka ji salafiyanci na fitowa. To waccan gargajiya kuma da suka tashi ciki ta ainihin wato ilmul kalam da ɗabi'a ta mutaakhirin, wani lokacin kuma sai ka ji ta fusge shi. Haka shi ma yake. Ka ji dai babban malami ne, ya kai ya komo. To amma kaga duk da haka gashi kuma mutakallimi ne. Amma kuma kai ka duba, duk waɗannan su ne tsinandun duniya kaf. Kaga dai almulhida, almalahida, ka iya cewa su ne waɗannan 'yan boko da 'yan siyasa da Turawa waɗanda suke maganganu na kafirci da sauransu. Almu'attila a su ne waɗannan waɗanda za a ce musu ga siffa Allah su ce su ba su yarda da ita ba, su ga abin da suka. Rafida masu zagin sahabbai, Khawarij masu kafirta musulmi da zunubai, Mu'tazila su ne 'yan ƙalaƙato. Duk kafirci da bid'ar duniya ya gama haɗuwa akan waɗannan. Amma kaga ya haɗa su yi musu raddi, gashi a cikin littafi guda, juz'i guda. To a daidai lokacin nan kuma fa idan salafi ya tashi sai kuma ka ji ya ce shi kanshi mubtadi'i ne, shi kanshi dan bid'a ne, saboda a wajen al'asma'u was sifat shi ma kuma yana da gargada. Ina fata an gane. Mala yake cewa amma mazhabuhu fil furu', mazhabin shi dangane da furu'a a fiqhu, fa huwa ala mazhabil Imam Malik, Malikiya yake bi. Wa amma fil usul, Amma a cikin ilimin usulu, aqida, tauhidi, fa yu'addu min mutaqaddimil asha'ira, to yana daga cikin waɗanda ke sahun gaba a cikin ainihin ash'ariyawa. Bal min ulama, kai daga cikin malamai ma, man ya'udduhu al-mu'assis ath-thani lil madhhab al-ash'ari. Daga cikin malamai akwai waɗanda ke ɗaukan Baƙillani shine malami na biyu wanda ya kafa ainihin mazhabin ash'ariyanci. Wato irin haka shine wani malami ya zo ya kafa wata aƙida, daga baya sai abin ya rauni, sai wani ya zo sai ya haɓaka abin, ya yaɗa abin, to sai a kira shi al-mu'assis athani. Ina fata an gane. To ana ganin wasu malamai ma na ganin cewa ya kai wannan matsayin. Qala anhu al-qadi Iyad, al-qadi Iyad al-Maliki al-Yahsabi ya ce: Abu Bakr Muhammad ibn Tayyib al-mulaqab bi shaykh sunna, wanda ake wa laƙabi da shehin sunna, wa lisanil umma, kuma harshen al'umma, al-mutakallim ala madhhabil mushabbiha wa ahli hadith, al-mutakallim ala madhhabi ko al-muthbita wa ahli hadith, wato wanda yake mutakallimi ne amma kuma yana mazhabin masu tabbatar da siffofin Allah da kuma malaman hadisi. Wannan fa wallahi tallahi duk bai fitar da shi daga malaman salafiyuna su kira shi ainihin mutakallimi ko mubtadi'i ba, domin har yanzu bai zama mustaqim alal jadda ba. Ma'ana ana ganin shi mutakallimi ne, amma kuma sai samu kanshi a cikin mazhabin al-muthbita, waɗanda suke tabbatar da duk wata siffa ta Allah, da kuma ahlul hadith. Amma kuma tattare da haka akwai burbushi na ilmul kalam tare da shi. Wa tariqati Abul Hasan al-Ash'ari, sannan kuma yana bisa hanyar al-Imam al-Ash'ari. Wa qala anhu az-Zahabi, al-Imam az-Zahabi ga abin da ya faɗi game da shi, yace: auhadul mutakallimi, ɗaya ha al-Imam al-Allama auhadul mutakallimin wa muqaddamul usuliyin, limami ne kuma babba, auhadul mutakallimin, ɗaya wanda babu kamar shi daga cikin mutakallimai, wa muqaddamul usuliyin, sannan kuma wanda ake gabatarwa a ɓangaren ilimin usuluddin. Intasara li tariqati Abul Hasan al-Ash'ari, ya tsaya domin taimakawa aƙidar Abul Hasan al-Ash'ari. Wa qad yukhalifuhu fi mada'iq, wasu wuraren ma in yi kunci yakan saba Abul Hasan din. Fa innahu min nuzara'ihi, domin a wajen ilimi yana daga cikin tsaraita ko sa'o'i ko tsararraki na Abul Hasan al-Ash'ari. Wato ku kiyaye jama'a, don wani ya gabata ba a cewa wai ba a iya samun waɗanda suke da ilimi a bayan shi, don galibi tunanin mutane yanzu a Najeriya ba za a sake samun mai ilimi irin Ɗan Fodiyo ba ko Abdullahi Gwandu. Tuni an samu waɗanda suka fi su ma. To ana iya samun wani ya taso daga bayan wani. Yanzu a cikin mazhabin Imamu Malik an samu limamai na Malikiya waɗanda iliminsu bai gaza ilimin Imam Malik ba. To amma galibi ina fahimtar wasu ba sa tunanin haka, gani ake har duniya ta tashi a Malikiya ba za a samu wanda ya kai ilimin Imam Malik ba. A sai dai salo da ilimi yakan canza a kowane zamani, akwai irin baiwar da Allah zai mishi. Da misali zamanin su Imam Malik zamani ne da suke mu'amala da isnadi kai tsaye. Ha? To yanzu zamanin su Ibnu Taimiyya ba sa mu'amala da isnadi kai tsaye. To don haka ba za ka gwada ilimin Ibnu Taimiyya da ilimin Imam Malik ta nahiyar irin yadda ilimin yake ba. Amma za ka dubi Ibnu Taimiyya ne a zamanin shi, ka dubi Imam Malik a zamanin shi, sannan ka dubi irin aikin da Ibnu Taimiyya ya wa ilimi, ka dubi aikin da Imam Malik ya wa ilimi, sai ka ga cewa Ibnu Taimiyya a wajen ilimi ba kanin Imam Malik ba ne. Ina fata an gane. Haka sai ka zo ka gane cewa al'imamu Dara Qutni a wajen ilimi ba kanin Imam Bukhari ba ne, sai dai kowanne wancan mutaqaddimi ne, wannan mutaakhiri ne. To lallai ka tsaya ka fahimci haka. Ko an fahimta jama'a? Imam Shaukani ba kani yake ga Ibnul Qayyim ba a ɓangaren ilimin usul. Mai yiwa ma Shaukani ya fi Ibnul Qayyim ilimi na usul. To kun ga duk irin waɗannan abubuwan a matsayinka na ɗalibin ilimi, ba jama'ar gari ba, To kai yana da kyau ka fahimta. An gane wannan da kyau, jama'a? Haka karka ji yanzu Ibnu Taimiyya ba a taɓa ce mishi professor ba, ka ɗauka yanzu ga wani professor Islamic studies ko kuma aƙida, sai ka ɗauka cewa to ai wannan tun da shi ya kai professor to ya fi Ibnu Taimiyya, don ai Ibnu Taimiyya ba professor ba ne. A'a, su sun rayu zamanin da ba da digiri ake gwada karatu ba. Shi kuma wannan ya rayu a zamanin da da digiri ake gwada karatu. Akwai mai digiri ɗaya yana nan a wani fage ya fi mai digiri uku fahimtar wannan fagen. Akwai wanda yake har yau jami'a kaza ba ta taɓa bashi professorship ba. Akwai wanda yake jami'o'i biyar a shirye suke su bashi professorship, amma kuma wancan mai PhD kaɗai ba a bashi professorship ba ya fi wannan ɗin. Saboda haka ku kiyaye jama'a, awo na ilimi masu ilimi ne kawai suke yi, amma kar ka ji kawai daga an ce wane digiri ɗaya yake da shi, wane digiri uku, sai ka ce a to ai kaga wancan ya fi wannan. A yawan digirori da ya fi shi. Za ka ji wani yana da tafka tafkan kamfuna, haka ne? Wani kuma kamfanin shi ɗaya. To kada yawan kamfanin wancan ya sa ka ce wannan ya fi wannan kuɗi. Su masu kuɗi sun san abin da suke awon kuɗi da su. Allah ya sa kun fahimci waɗannan misalan. Don haka malam yake cewa fa'innahu min nuzara'ihi, domin shi Baƙillani yana daga cikin sa'o'i na ainihin Abul Hasan al-Ash'ari a ilimi. Waqad akhadha ilman nazari an ashabihi, kuma ya koyi ilimi na nazar, ilimi dangane da binciken dalilai da tattauna dalilai, an ashabihi, daga almajiran Abul Hasan. Kana saifan alal mu'tazila, shi Baƙillani takobi ne akan ainihin mu'tazilawa, warrafida da 'yan shi'a, wal mushabbiha da masu kamanta Allah da gaɓoɓi. Ghalibu qawa'idihi ko ala sunna, galibin ƙa'idojin da yake gina da'awar shi akai to a bisa sunna suke. Me wannan magana take nufi? Wato ya kauce wa mutakallimuna kenan. Mutakallimuna galibin ƙa'idojinsu a bisa ilimi ne na me? Na falsafa da mandiki. Amma shi galibi yakan gina ƙa'idojin shi ne ala sunna. Kaji inda bidi'o'i ba su yawa tattare da shi ba. Misali, yanzu idan ka ɗauki wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama guda ɗaya, a cikin shi za ka iya cire ƙa'ida. Misali, bari muku a fiƙihu: innamal a'malu bin niyyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Yanzu kaga wannan hadisin ya zo da wani ilimi na ƙa'ida dangane da me? Dangane da niyya. Dukkan aiki da niyya yake tafi. Yanzu a ƙarƙashin wannan hadisin sai Ibnu Hazmin ya ce don haka kai mai sallar la'asar za ka iya wucewa kana limanci, mai azahar ya zo ya bi ka, tunda innamal a'malu bin niyyat. To yanzu kun ga hadisi ne, amma ya ɗauke shi ya mai da shi ƙa'ida fiqhiyya. To dukkan mutumin da yake ɗaukar sunna yake mai da ita ƙa'ida fiqhiyya ko ƙa'ida usuliyya, kurakuran shi in sun faru suna zama kaɗan a bisa wanda zai ɗauko wata ƙa'ida almantiqiyya ko alfalsafiyya ya mai da ita ita ce ƙa'idar da zai gina tauhidi a kanta. Wannan ya tashi faɗuwa gaba ɗaya yake faɗuwa. Ku duba mabiya ɗariƙu, sai ka ji sun ce da Annabi Muhammadu da Fafaroma duk ɗaya ne. Kai musulmi ahli sunna sai ka ji kanka yayi ruɗe. Idan ya tashi sai ce maka a'a, wa ya halicci Annabi Muhammadu? Allah. Wa ya halicci Fafaroma? Allah. Sai ce kaga abin da nake nufi kenan. To kaga yanzu wannan ka'ida tashi ko ka'ida ce ta kafirci. Dan haka da ya gina wata magana a kai, da magana ta tashi rugujewa sai ta wargaje gaba ɗaya, domin babu fassarar da zai yi da za a iya fahimta shi bayan ya yi wannan wautar cewa da Annabi Muhammadu da Fafaroma ya ce ɗaya ne, sai ce abin da yake nufi wajen halitta, tunda duk Allah ya halicce su, kaga ɗaya ne. Wannan misalin na kafirci ne. Me yasa? Saboda an yi shi ne a bisa ka'ida almantiqiyya. Na'am, a mantikance wa ya halicci Annabi Muhammadu? Wa ya halicci Paparoma? Kaga min hadhihi nahiya. Amma wannan misalin kuma kaburat kalima takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Allah ya kiyaye. Dan haka ku kiyaye ka'idoji na sunna, su ne ake gini a kansu, ya zama in kuskure ya faru to sai ka ga yana da sauƙi. Malam yake cewa tuwfiya sanata 403, ya rasu hijira na da 403.
Kaga yana daga cikin mutaakhiri na kenan, don mutaakhir shine duk wanda ya zo, ko kuma afwan, ya wannan ana magana ilimi ne, ashe qudama'u da mutaakhiruna, na'am, su ne waɗanda suka rayu shekaru 300 na farko. Lahu musannafatun adida, yana da littafai masu yawa da ya rubuta. Minha Ijazul Qur'an, daga ciki akwai littafin Ijazul Qur'an. Ijazul Qur'an ɗin nan yana nan muna da shi a makarantar nan, littafi ne guda haka, a Ijazul Qur'an na Al'allama Al-Baqillani. Akwai wani da ya tashi rubutu sai ya yi comparison, ya yi muqarana tsakanin Ijazul Qur'an da Ibn Taymiyya yana da shi, Baqillani yana da shi, sai ya rubuta littafi ya yi muwazana a tsakaninsu. Wat-tamhid, da kuma at-tamhid. At-tamhid shine wannan da na gaya muku, gashi nan shine na zo da shi. Wal insaf fi ma yajibu i'tiqaduhu wa la yajuzu al-jahlu bihi, da kuma wani littafi mai suna al-insaf fi ma yajibu i'tiqaduhu wa la yajuzu al-jahlu bihi wa ghairu dhalik, da waɗansu littattafan. Unzur, malam ya ce ka karanta littafin Tartibul Madarik na Alqadi Iyad, da Wafayatul A'yan na Ibn Khallikan, da Asiyar ta Imam Zahabi, da Albidayatu wan Nihaya ta Ibn Kathirin, وما كتبه عنه دكتور عبد الرحمن المحمود في رسالته للدكتوراه, da kuma ainihin rubutun da Dr. Abdulrahman al-Mahmud ya yi a cikin ainihin thesis ɗin shi na PhD mai suna Mawqif Ibn Taymiyyah min al-Asha'ira. Dukka karanta waɗannan littafan za ka samu takaitaccen tarihin ainihin shi wannan malamin. Yau wato kun ga ainihin al-ijaz ɗin, Ijazul Qur'an na Malam Baqillani. Waɗannan suna daga cikin littafan shi waɗanda in ka karanta za ka ga haƙiƙanin abubuwan da ake gaya maka. An fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Za ku zo ku ji maganganun nashi, za ku gane abin da nake faɗi. Hakan kana karanta littafan nashi za ka ji akwai sunna a ciki, amma za ka rinka jin ilmul kalam da mandiki suna shigowa ciki. Wannan wani sharri ne wanda yake ya faɗa cikin mutane da yawa, sai waɗanda Allah ya tsare su. Mu dawo sama a karanta a inda ya ce ƙala fi kitabil Ibana. Ga abin da ya faɗi a cikin littafin Al'ibana. A ƙasa malam yake cewa Kitabul Ibana an ibtali mazhabi ahlil kufri wa dalal min kutubil Baqillani al-mashhura. Wannan na ɗaya daga cikin littafan Baqillani shahararru, wala yazalu mafqudan, har yanzu dai ba a san inda littafin yake ba. Wa kad zakarahu Alqadi Iyad fi Tartib al-Madarik. Alqadi Iyad ya ambaci wannan littafi a cikin Tartib al-Madarik. Wa Shaykhul Islam fi Dar'i Ta'arud al-Aql wan Naql. Ibn Taymiyyah ma ya faɗe shi a cikin littafin Dar'u Ta'arud al-Aql wan Naql. Wa fi Naqd at-Ta'sis, hakanan a cikin littafin Ibn Taymiyyah mai suna Naqd at-Ta'sis, wanda ya raddi ga Razi. Wa Ibn al-Qayyim, da Ibn al-Qayyim fi Ijtima'il Juyush, a cikin Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya. Wa Ibn Kathir fi al-Bidayah wa Nihaya, da Ibn Kathir a cikin littafin Al-Bidaya wa Nihaya, bismi Sharhil Ibana, sai dai anan ya ambace shi da sunan Sharhul Ibana ne. Wa Zahabi fil Ulu, haka al-Imam Zahabi ya faɗi wannan littafi a cikin ainihin littafin, a cikin littafin shi Al-Ulu. Wa ashara Shizkin ila hadha al-kitab dimna mu'allafat al-Baqillani. Shizkin ya yi ishara ga wannan littafi cewa yana ɗaya daga cikin littattafan Sezgin ko? Sezgin, ya ce yana ɗaya daga cikin tattaruwar littattafan Baƙillani. Walam yadhkur lahu nuskha khatiya, sai dai bai ambaci cewa littafin akwai kwafin shi na hannu ba. Yana nuna a waɗannan zamunan dai na su Ibnu Taymiyya, wato ƙarni na shida na bakwai, wannan littafin yana nan. Da yawa akwai wasu littafan jama'a a yanzu za a iya cewa ba a san ina suke ba, wasu kuma a iya cewa sun ɓace. Shi yasa a wannan zamanin muke cewa duk littafin da kake da shi ka yi mishi adani mai kyau. An fahimta jama'a? Ka yi mishi adani mai kyau, baka san ina Allah zai kai littafin ba. Makon da ya wuce ina Yola jama'a, na je mun zauna da wani dattijan alkali, muna tarihi muna tarihi, sai ya ce kana da labarin wane ya rasu? Wani alkali ne. Wato zama na duk na samu na yi abota da su, tare da cewa manya ne sun girme ni, wasu ma sun haife ni. Na ce ban san ya rasu ba, sai ya ce ai ya rasu. To hira te hira dai har muka taho. Akwai wani daga cikinsu da ya zo rasuwa jama'a, sai ya ɗauko mai take da suna mota icen nan 911, Roka aka kwaso littafan shi kaf daga Yola, sai aka kawo su nan Kongo, don a nan ya diploma shi ta alƙalanci. Ya ce ya san haka ne zai tsare littattafan. To amma wannan ya haifar da cece kuce tsakanin 'ya'yan shi. Wani abin mamaki, 'ya'yan duk ba malamai, amma dan me zai ba da littattafan? To mutanen Yola suna da laushin zuciya. To wani da ya zo rasuwa, wanda ake gaya mu, na san yana da littattafai sosai, sai ke cewa ya rasu, ina littattafai fa? Sai ya ce to ka dai san abin da ya faru da wani. Na ce ya ce to ya ji tsoron kada haka ta faru, don haka bai ba kowa sadakar littattafan ba, ya bar littattafan. Ya ce yanzu in ka je duk wanda ka ɗaga kawai gari ne yake fitowa, gara ta cinye. Yau shekara 7 kenan rabona da shi, ya rasu. Tunda 'ya'yan ba karatu suke ba. Shi wancan ya ɗauki littafan ya sadaukar, 'ya'yan suna ta faɗa dan me zai sadaukar. Shi wannan ya ce to ba faɗa, ya bar littafan, su ba za su amfana ba kuma ba za su abin nan ba, za dai su kulle su haka. Ce duk wanda ka ɗaga yanzu gari ne yake zubowa a ciki kawai. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Littafi yana da daraja, darajar da ta kai a yi mishi adani fiye da yadda masu zinare suke adanin zinare. Ka je ka samu mace in tana da zinare, ba ta saka shi a cikin akwati kawai. A cikin akwatin sai an samu wata 'yar kwalba, kwalbar sai an yi mata wata shimfiɗa da katifa, sai an kawo wata leda mai kyalkyali an sa. Wannan shine zinare a wurin 'yan duniya, ka ji ma'ajiyar shi kenan. Tare da cewa ko a kan kanta aka aje shi ba abin da zai yi. To amma galibin littattafai sai ka ga ba a adana su. Shi yasa sai ka ga yanzu kama wannan littafin gashi Allah ne ya aje mana shi zuwa yanzu. Wannan Allah ne ya aje mana su zuwa yanzu. Amma kaga ga ɗaya daga cikin waɗannan da aka ambata an ce la yazalu mafqudan, har yanzu ana ganin bai gushe ba, yana cikin littafan da an neme su an rasa. To yanzu da Allah ya adana mana waɗannan, me ya kamata mu yi? Mu karanta su, mu kiyaye su, mu musu wurin adani na musamman. Amma abin mamaki sai ka ga littafi na daga abin da galibi ɗaliban ilimi a ƙasashe irin wannan da zamani irin wannan ba su cika mutuntawa ba. Wani ma in yi kuɗi sai ya samu wani lungu kawai sai tara littafan sai tura su can. Shi yanzu falon shi abin da yake so a gani gangame man talbijin da rayuwa irin ta 'yan boko, ita take ba shi sha'awa. Amma a wannan falon baya son a ga littafi, saboda littafi zai ɓata show ɗin. Wai saboda an shiga falon 'yan duniya ba a ganin littattafai. Allah ya kiyaye. Qala fi kitab al-ibana tasnifihi, ga abin da ya faɗi a cikin littafin shi na al-ibana wanda ya rubuta. To waɗannan maganganun za ku ji su an to an to, za ku ji an tike da falsafar. Fa in qala, da wani zai ce, famad dalilu ala anna lillahi wajhan wa yadan, wani dalili ke tabbatar da cewa Allah na da fuska da hannu? Qila lahu, sai a ce da shi qauluhu ta'ala, magana Allah da ya ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, fuskar Ubangijinka mai girma da karamci ita ce kadai za ta rage. Wa qaulihi, da kuma maganar Allah madaukakin sarki da wa qauluhu ta'ala, da kuma maganar Allah madaukakin sarki da yake cewa ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, ya kai Iblis, me ya hana ka sujuda ga abin da na halitta da hannaye na guda biyu? Fa athbata li nafsihi wajhan wa yadan. Don haka a cikin waɗannan ayoyi Allah ya tabbatar wa da kanshi fuska da hannu. To kun ga yanzu wannan ko uslubi ne a salafi wajen ba da jawabi da amsa. Fa in qala, da kuma mai magana zai ce, fama ankartum an yakuna wajuhu wa yaduhu jarihatan idh kuntum la ta'qiluna wajhan wa yadan illa jarihatan. Me kuke musu na kasantuwar fuska da hannun Allah, na kasantuwarsu su zama gaɓoɓi? Wato mushabbihi ne yake tambayar. Ku da kuke cewa fuska Allah da hannun Allah ba gaɓoɓi ba ne, to me kuke musu? Iz kuntum la ta'qiluna wajhan wa yadan illa jariha, domin ku ba abin da kuke fahimtar fuska da hannu su kasance sai dai gaba. Ƙulna, sai mu ce la yajibu hadha. A'a, ko da muka ce Allah yana da hannu, Allah yana da fuska, ba muna nufin hannu hannu irin na halitta ba, ba muna nufin fuska fuska irin ta halitta wadda take gaba ba ce.
Babu lazimi tsakanin tabbatarwa da Allah siffar da ya tabbatarwa da kanshi, wadda sunan ya yi ɗaya da irin na halittu, da kuma lazimta cewa wannan siffar ta zama keke da keke irin ta halittu ce. Ka ji falsafar, nima na yi. Bari maimaita ku ji falsafar. Su abin da masu tambayar ke cewa, tunda kuka ce Allah na da hannu, Allah na da fuska, to kenan kuna cewa Allah na da hannu gaba, Allah na da fuska gaba. To me zai hana fuskar da hannun su zama gaɓoɓi? Sai shi Baƙillani yake cewa babu lazimi tsakanin mun yadda Allah na da fuska, mun yadda Allah na da hannu, da hannun da fuskar su zama irin hannu ne da fuska na bayin Allah waɗanda gaɓoɓi ne. Babu lazimi. To kun ga yanzu wannan tambayar da amsa ko dukkan su mandiki ne, domin ba irin wancan ba ne. Can da aka tambaya me dalili Allah na da hannu, me dalili Allah na da fuska, shikenan sai aka kawo ayoyi. To kun ga wannan a haka ne addinin musulmi ya ginu. Amma a tambaye ka da falsafanci ka ba da ansa da falsafanci ko, wannan ba manhaji ne salafi ba, manhaji ne mai rudani ƙwarai da gaske. Gashi sai ke cewa qulna la yajibu hadha kama la yajibu idza lam na'qil hayyan aliman qadiran illa jisman an naqdiya nahnu wa antum bidhalika ala Allah subhanahu. Kamar yadda bai zama wajibi don mun yadda Allah na da hannu na da fuska mu ce hannun da fuska irin gaɓoɓi ne na mutane ba. To haka ai hankali ba zai ɗauki cewa mutum ne mai ilimi mai iko, haka ne? Idza lam na'qil hayyan aliman qadiran illa jisman an naqdiya nahnu wa antum bidhalika ala Allah subhanahu. Misali, duk inda aka ce malami mai rai mai iko, me muke tunani? Yana da jiki ko? To ba zai yiwu kuma muka ce Allah mai rai ne mai ilimi mai iko shi ma mu hukunta cewa yana da jiki irin na wannan malamin ba. Allah ya sa kun fahimci maganar. Mai rai mai ilimi mai iko, malami, malami mutum, kenan lazimin wannan magana yana da jiki ko? To waɗannan sunayen alhayyu, al'alim, alqadir, sunayen waye kuma? Na Allah ne. To babu lazimi don mun ɗauki waɗannan sunaye mun tabbatar da su ga Allah, ya zama Allah ma yana da jiki irin na mutumin can malami. Kuna fahimta jama'a? Wa kama la yajibu fi kulli shay'in kana qa'iman bi dhatihi an yakuna jawharan. Kamar yadda ba wajibi ne duk wani abu wanda yake tsayayye da kanshi ya zama jauhari ba. Abin da suke nufi da jauhari a kalmar ilmin kalama shine mai jiki kawai, ya zama mai jiki wanda za a iya tabawa. Ko kun fahimta jama'a? Duk abin da ya zama tsayayye ne da kanshi ba lallai ne ya zama mai jiki ba. Li'anna, domin kuwa mu la najidu qa'iman bi nafsihi fi shahidina illa kadhalik. Saboda mu a wannan rayuwar tamu duk wanda muka san cewa mai rai ne tsayayye da kanshi to sai ya zama yana da jiki ko? To kar tunaninmu ya koma cewa Allah mai rai ne tsayayye da kanshi shi ma dole yana da jiki irin namu. Wa kadhalika aljawabu lahum. To haka su ma za mu ba su ansa. Na san mai yiwa kai ya dan ɗaure, bari a dan kwance shi kaɗan, amma kwance ba irin ta hauka ba. Wato ku duba jama'a, abin da Baƙillani yake cewa mu Ahlus sunna mun yadda Allah yana da fuska, Allah yana da hannu. To su waɗancan waɗanda ke cewa ka a ce Allah na da fuska, Allah yana da hannu, sai su ce to ai in har ka tabbatar wa da Allah fuska da hannu, to kana tabbatar wa da Allah fuska da hannu irin ta mutane kenan. Sai aka ce a'a, ba haka ba ne. To haka kuma idan aka ce ga wani mutum mai ilimi mai rayuwa mai ikon ya tsayu da kanshi, abin da muke sa rai a cikinmu mutane shine to za a iya sa hannu a taɓa shi, yana da jiki kenan ko? To waɗannan siffofin aka faɗe su ga Allah, to kar kai tunanin shi ma Allah za a iya sa hannu a taɓa shi kamar wancan mutum kenan.
Malam sai ya ci gaba da cewa wannan ita ce amsar da za mu ba su dangane da cewa Allah na da fuska, Allah na da hannu, ba sa lazimta sai an shafa an ji jikin fuska ko kuma jikin hannun. In qalu fa yajibu an yakuna ilmuhu wa hayatuhu wa kalamuhu wa sam'uhu wa basruhu wa sa'iru sifatihi aradan. Da za su ce mana to ai kenan ya zama wajibi tunda da ilimin shi da rayuwar shi da maganar shi da jin shi da ganin shi da sauran siffofin shi, to dole ne ya zama aradan, jiki ne. Wa atallu bil wujudi, su kawo hujja da cewa don ai akwai shi. Idan kuwa har aka ce za a shafa a ji babu jiki, to ya nuna babu. To sai a ba su waccan amsa cewa a'a, babu lazimi tsakanin haɗuwar sunan siffofi da kuma siffofin da ke cikin waɗannan siffofin su zama iri ɗaya. Bari muku misali na kurkusa wanda za ka gane. Yanzu hannunka kana ɗaura agogo a jikin shi, a jikin hannunka kuma sai a dubi wurin wani abin murɗawa sai a ce me? Hannun agogo. Da hannunka da hannun agogonka duk sunansu ɗaya, amma shin hatta ga jiki irin jikinsu ɗaya? Ba irin jikinsu ɗaya ba. To da wannan ne sai ka gane ashe idan imu imu halittu sunayen siffofinmu suna yin ɗaya amma ma'anar da ke cikin siffofin ta sha bamban, to famin babi aula ya zama Allah Maɗaukakin sarki siffofin da ke tattare da shi ba irin namu ba ne. Tunda mu ma imu imu, da kunnanka da kunnan jaki duk sunansu ɗaya, amma ba irinsu ɗaya ba. An fahimta jama'a? Hannunka nama ne da ƙashi, hannun agogonka kuma ƙarfe ne da waya, amma kuma duk an kira su suna ɗaya. To balle iku iku kenan halittu, to balle tsakanin halittu da mahalicci. Qala Baƙillani ya ce fa in qala, da mai magana zai ce taquluna innahu fi kulli makan, kuna cewa Allah na ko ina kenan? Taquluna innahu fi kulli makan, tambaya ce. Yanzu kenan kuna cewa Allah na ko ina? Qila lahu, sai a ce ma'azallah, Allah ya tsare mu mu ce Allah na ko ina. Bal huwa mustawin alal arsh, mu a aqidan mu Allah ya daidaito a saman al'arshi. Kun ji salafiyanci a wurin Baƙilani. Allah ya tsare mu mu ce Allah na ko ina, amma mu cewa muke Allah daidaito saman al'arshi, kama akhbara fi kitabi, kamar yadda ya ba da labari a littafin shi. Faqala, ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahma ya daidaito a saman al'arshi. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib, zuwa ga Allah daɗaɗan maganganu ke hauhawa, wal amalu salihu yarfa'uhu, kuma ayyuka nagari suna ɗaguwa ne zuwa ga Allah. Qala, Allah ya ce a amintum man fis sama, yanzu nan ya ku halittu kun amintu da Allah da ke sama, an yakhsifa bikumul ard, ya kisfe ƙasa da ku, wato ya sa ƙasa ta haɗe ku, fa idha hiya tamur, sai ya zama ga ƙasa nan ta waye gari tana juyawa da ku a cikinta. Yanzu kun amintu da haka? Yanzu kun ga a nan da ya tashi ba da ansar waccan magana kai tsaye sai ba da ansar da uslubi a salafi. Yanzu ka duba da wannan ansar da waccan ansar wace tafi sauƙin fahimta? Wannan, saboda ayoyi ne aka kawo kai tsaye, amma waccan sai da aka juya kwakwalwarka tukuna, kai marmaza ka wuce, saboda da zaran ka matsa sai ka fahimci kowace kalma daga cikin waɗancan kalmomin, in ba yadda ne maka cikin hikima aka fassara maka jauhari da arad cewa jiki kawai ake nufi, to da sai ka shiga kai ta wahala me ake nufi da waɗannan maganganu. Kalmomi ne na mutakallim. Qala, malam yake cewa walau kana fi kulli makan. Baƙillani ya ce domin ai Allah da a kowane wuri yake, lakana fi batnil insani wa famihi. To kaji ha? Walau kana fi kulli makan lakana fi batnil insani wa famihi. Kaji ash'ariyancin, kaji kalamiyancin, kaji falsafar, kaji mandiki. Da Allah a kowane wuri yake, to da sai a ce Allah na cikin mutum kuma yana cikin bakin mutum, wal hushush, da dabbobi, wal mawadi'i allati yurghabu an dhikrihi, da ma wura an zikriha, da wuraren ma da ake kyamar A ambace su. Domin in ka ce Allah na ko'ina, kenan gobe za a ji ka ce Allah yana masai, Allah yana kwata. Su ne wuraren nake sarraha muku don ku fahimci karatun. Da in ka ce Allah na ko'ina, sai a ce to yanzu kana nufin yana cikin ciki na? Eh. Yana cikin baki na? Eh. Yana bakin akuya? Eh. Yana cikin zaki? Eh. To yana cikin masai? Yana cikin shadda? Yana cikin kwata? Shine kuna fahimta? Wal mawadi allati yurghabu an dhikriha, da sai a ce yana cikin hatta wuraren da ake kyamar a ambace su ma. To in ko aka faɗi haka, kuna faji, wala wajaba an yazida bi ziyadatil amkina, to da zai zama wajibi kenan Allah ya ƙaru da ƙaruwar inda ya samu kanshi. Idza khalaqa minha ma lam yakun, idan ya halicci daga cikin waɗannan wuraren abubuwan da da ba haka suke ba. Misali yanzu idan wato ku yi haƙuri, zan faɗi ne da lahaja falsafiya, mantikiya, ash'ariya, lahaja almutakallima. Idan ka ce Allah babba ne, to in ya zama cikin kyankyaso ɗan ƙarami ne, to kaga dole Allah ya ragu da gwargwadon girman cikin kyankyason a bisa yadda ya halicce shi. Idan kuma ka ce Allah ƙarami ne, to in ya shiga cikin cikin mutum, to dole ya ƙara girma da gwargwadon cikin mutumin da shi Allah ya halicce shi a yadda ya halicce shi. Wannan kalmar nake ƙoƙarin fassara muku, bari mu sake ɗaukowa don ku sake jin kalamiyancin. Ƙala walau ko kana fi kulli makan lakana fi batnil insani wa famihi. Da Allah a kowane wuri yake, to da sai a ce Allah yana cikin mutum da kuma bakin mutum. Wal hushush, da sai a ce Allah yana cikin al hushush, wato kamar cikin ciyayi, cikin bishiyoyi, wuraren da yake wurin yayi ne. An gane? Ba wuhush ba, ɗazu na fassara da wuhush. An gane? Wal mawadi allati yurghabu an dhikriha, da wuraren da ma ake kyamar ambata su, kamar kwata, kamar shadda. Wala wajaba, to in ko ya kasance za a ce Allah na kowane wuri, to da sai a ce ya zama wajibi an yazida bi ziyadatil amkina, ya ƙaru da ƙaruwar wuraren da ya samu kanshi. Idza khalaqa minha ma lam yakun, idan ya halicce su da gwargwadon yadda ba su taɓa kasancewa da wannan girman da ya samu kanshi a wurin ba. Wayan kusu bin kusaniha, da kuma Allah zai rinka raguwa da raguwar waɗannan wurare. Idza batala minha ma kana, idan ya kasance wato ya samu kanshi a wani wuri wanda yake mai kunci ne, to shi kuma dole ya ragu. Domin me? Domin ya daidai da wannan wurin. Wala sahha, kuna jin ash'ariyancin fa, wala sahha, kuma da ya inganta an yurgaba ilaihi ila nahawil ard, da an yi kwaɗayin Allah Maɗaukakin sarki ya taho zuwa ga wannan ainihin ƙasa kenan. Wa ila khalfina, kuma da an yi kwaɗayin ya zo zuwa ga bayanmu kenan. Wa ila yaminina, da kuma an yi kwaɗayin ya zo dama da mu. Wa ila shimalina, da kuma an yi kwaɗayin ya zo hagu da mu. Wannan karkace ka rikice, dole ka rikice kai, dan dama an tarbiyance ka ne akan ash'ariyanci. Nan cikin ku da akan salafiyanci, nan cikin ku da akwai wani mutakallimi bai fahimci wannan magana ba fa, amma sai ka ji ya ce Allahu akbar. Amma kai yanzu da ka ji maganar ba kai kabbara ba, don ruɗa ka ta yi. Abin da magana take cewa, idan aka ce Allah na ko ina, to zai zama yana cikin mutum, yana cikin bakin mutum, yana cikin bishiyoyi da ciyayi, yana cikin dabbobi, yana cikin ƙazanta, yana cikin fitsari, yana cikin wurin kashi, yana cikin kwatami kaza. To sa'an nan kuma da zai zama Allah yana ƙaruwa da ƙaruwar wurin da ya samu kanshi, ya ragu da raguwar wurin. Sa'an nan kuma inda haka ne, to da an rinka kwaɗayin a ga Allah ya zo ƙasa, tunda yana ko ina, da an rinka kwaɗayin a gan shi dama, a gan shi hagu, a gan shi baya. Ina son ku fahimci wannan karatun da kyau, ku saurari Ɗahir Bauchi, ku ji irin karatun shi kenan. Ko kun fahimta?
Sai ya ce wa hadha qad ajma'a al-muslimuna ala khilafihi. To kaga duk wannan abun musulmi sun haɗu akan saɓanin shi. Wa takhti'ati qa'ilihi, na zuwa da kuma ainihin kuskurantar da wanda yake faɗin haka. Na'am.
Wannan fasaran ni ba ta mun ba gaskiya.
Na'am.
Abu kamar can da ya ce wa yazida ziyaratul amkina, ina kamar yana nufin ƙaruwar halittu, in an haifi wani yau, to kenan waɗanda Allah ke cikinsu sun ƙaru.
Na'am. Eh.
Da aka dole ƙaruwan wuraren da yake yawa. Ko an gina wani gari ko wasu wuraren da zai aka ce zai shiga ko?
Na'am.
Haka kuma duk sanda wani ya mutu, wuraren da Allah yake sun naƙasa kenan saboda mutuwan, saboda batsala min ha ma kana.
Zai ɗauki ma'ana haka, babu wani musu. Domin mai falsafiyanci ne, dama fahimta abin ake daga hankali daga.
To ragaba kuma malam cewa
Wala saha an yurgaba ilaihi.
wajen roƙo maimakon a miƙa hannu sama,
Eh, sai a dawo ana miƙawa ƙasa.
ƙasa ko dama ko hagu
Na'am. Da gwargwadon inda aka ce yake. Wallahi na iya ɗaukan ma'ana haka. Don ash'ariyanci ne. Babu.
dama haka yake a rubuce.
Eh, ma'ana zai iya zama an ce yana dama shi kenan ka miƙa hannunka dama, yana gaba ka miƙa gaba, yana baya haka, duka. Duk ja'izun. Sai malam ya ce to kaga wannan kuma abu ne da musulmi sun haɗu akan me? Akan saɓanin shi da kuma kuskurantar da duk wanda ya faɗi haka. Shine duk wanda aka ga yana ainihin addu'a yana miƙa hannun shi baya ko dama ko hagu, wannan musulmi sun haɗu akan me? Akan kuskuren shi. Sannan kuma aikace musulmi ba haka suke yi ba. A nan abin da nake so in cire mana daga cikin waɗannan jimillar su ne me? Yana ƙoƙarin ba da ansa ne, amma bayan da ya ba da ansar da ayoyi sai kuma ya da yana ba da amsar da me? Da falsafa da mantiƙiyanci. Sai dai ina son ku gane malamai hatta salafiyuna suna yin irin wannan. In ka karanta Ibnu Taymiyya a cikin littafan shi musamman Minhajus Sunna, yana yawan yin haka saboda wani lokacin mantiki idan baka biye mishi kun tafi kun yi zubar gado ba ya gane kuskuren shi, to ba zai yadda cewa wannan manhajin da yake tafiya akai ba daidai ba ne. Shi yasa wani lokacin sai ka ji sun ɗauko wannan irin falsafiyancin suna ba su amsa da shi. Idan aka tafi aka tafi suka tabbatar musu da cewa hatta a tunani da manhaji irin naka to abin da kake tunanin ba daidai ba ne, to sa'an nan sai kuma a dawo zuwa ga gaskiya ɗin. Ina fata an gane. To sai dai haɗarin haka ko yana bayuwa zuwa ga waɗanda suke ɗalibai ne, ane musu tsoron su su jarabtu da irin wannan hanyar. Wato waɗannan hanyoyi ne na ba da amsa ga 'yan bid'a wadda malamai ka iya yi. To kada ɗalibin ilimi ya ɗauka ita ce hanyar koyon ilimi ya ɗauka daga haka. Allah ya kiyaye. Wa qala aidan fi hadha kitab, har wayo a cikin wannan littafin wanne al-Ibana ya ce sifatu zatihi lati lam yazal wala yazalu mawsufan biha wa hiya al-hayatu wal ilm wal qudra was sam wal basru wal kalam wal iradatu wal baqa wal wajhu wal aynan wal yadani wal ghadab wal rida. Har wayo a cikin wannan littafi nashi ya ce siffofin zatin Allah waɗanda Allah bai taɓa gushewa da su ba kuma baya gushewa ana siffanta shi da su, su ne alhayatu, rayuwa. Rayuwa siffa ce ta Allah tinka tinka tin kuma baya gushewa a kanta. Haka al'ilm, ilimi, haka alƙudra, iko, haka as-sam'u, haka nan albasru, da ji da gani, wal kalamu, da magana, da al'iradatu, nufi, da albaqa, wanzuwa, wato yana nan dindindin, da alwajihu, fuska, da al'ainan, idanuwa, da alyadani, hannaye, da alghadab, fushi, da arrida, yadda. Me Ibnu Taymiyya yake so ya maka hujja a cikin wannan bayanin na Baƙillani shine Baƙillani ya ɗibo siffofin da Asha'ira sun yadda da su a danganta su ga Allah ko? To sai kuma ya ɗibo wasu siffofin da Asha'ira ba su yadda da su a danganta su ga Allah ba, kuma ya tabbatar da cewa waɗannan siffofin Allah bai taɓa gushewa da su ba kuma baya gushewa da su. Kun ga daga ciki akwai alwajihu, al'ainani da alyadani. Waɗannan siffofin ko Ya saka su a cikin siffofin zatin Allah waɗanda Allah baya gushewa da su. Da wannan yake nuna maka kenan shi banda sifat al'ilmiya ya yadda da asifatul khabariya kuma a danganta su ga Allah ko? To kaga yayi wa Abul Hasan al-Ash'ari tawaye din kenan a marhala shi ta ash'ariyanci. Amma idan a marhala ta Abul Hasan ce ta sunnanci, to yayi muwafaka da shi. Gashi nan a ƙasa mala yake cewa as-sifatu dhatiyya ta'ati fi muqabil sifat al-ilmiyya, siffofi ko fi muqabil sifat al-fi'liyya, wato siffofi na zatin Allah suna zuwa ne su zama suna muƙabalanta siffofi na ayyukan Allah Maɗaukakin sarki. Wal maqsudu bizatiya, abin da ake nufi da siffofi na zati, hiya allati la tanfaku anillahi bihal, siffofin da kowane hali Allah baya rabuwa da su. Allati lam yazal muttasifan biha, wadda tunda Allah yake abin a siffanta shi da su ne, mithlu ma zakara al-muallif, kamar waɗanda malamin ya faɗi, alhaya wal ilm wal qudra ila har zuwa ƙarshe. Amma sifatul fi'iliya, amma siffofi na ayyukan Allah, fahiya muta'alliqa bil iradati wal mashi'a, su ne siffofin da ke da alaƙa da nufin Allah da kuma abin da Allah ya so. Kal khalq, kama halitta. Halitta menene? Siffa Allah ce, amma ta me? Da ke bayyana wani aikin Allah. War rizq, da azartawa. Azartawa siffa ce ta Allah da ke nuna wani aiki. Wal maji, da zuwan Allah. Wal istiwa, da daidaituwa Allah. Wal thawab, da ba da lada. Wal iqab, da uquba. Waɗannan dukkan su siffofi ne na Allah ko? Amma siffofi ne da ke bayyana wasu ayyukan Allah. To kaga malam yana cewa waɗannan siffofin a danganta su ga Allah domin Allah bai rabu da su ba kuma ba zai taɓa rabuwa da su ba. Unzir tamhid, ya ce ka duba littafin at-tamhid lil Baqillani na shi Baqillani daga shafi na 298 zuwa da 9. Wanzur, sannan kuma ka dubi qismud dirasa, ɓangaren dirasa na ainihin wato, imma ku duba, imma qismud dirasa na wannan littafin ta haƙiƙin nan da ke hannunmu shine shafi na 140, wanda wannan ita ce maganar da na fi gamsuwa ita ce yake nufi qismud dirasa ɗin. Haka ne kuma gashi inda ya kawo taqsimu sifat inda ahli sunna wa inda al-asha'ira. Ko kun fahimta? Wato wannan littafin da ke hannunmu wallafar Ibnu Taimiyya, amma ta haƙiƙin Professor Tuwaijiri, to ya yi wannan littafin dirasa al'ilmiya wadda ya kai zuwa ga tattaunawa me ake nufi da sifatu azzatiya, me ake nufi da sifatul fi'iliya, me ake nufi, di ya tsaya ya tattauna. Wannan wurin yake nufi da a duba da qismu dirasa. In ba haka ba, yana nufin qismu dirasa ta haƙiƙin wannan littafi, wanda yanke ba haka yake nufi ba. Domin wannan littafin a iyakacin sanin da ne babu wani bugu da aka yi mishi bayan wannan bugun. Wannan bugun kuma na Darul Ilmiya ne, wanda su suna ɗaukowa ne kai tsaye su yi typesetting ba tare da ta haƙiƙin wani malami ba. In ma ka ga ta haƙiƙin, to ta haƙiƙin da'awa ce kawai. Kamar wannan yanzu an yi da'awar cewa wani wane ne wane ne ya yi taƙiƙin shi, amma da'awa ce, babu wani taƙiƙi a cikin nan. Haka zo kai ta karanta kana ganin as-saqat wa tahrif. Allah ya kiyaye. Na'am. Wanne ismu dirasa din shine a wannan littafin ne da ke hannunmu a shafi na 140. In ka duba za ka ga inda ya tsaya ya dirasa akan mas'aloli ta sifat din, da kuma irin yadda ainihin ahlus sunna suka karkasa, da kuma irin yadda suke a wurin asha'ira. Abin da yake nufi da qismu dirasa ke, ina fata an gane. Wato darasi ne da yayi kafin fara ta haƙiƙin wannan littafin. In ba ku manta ba, a lokacin mun takaita bayanan abin ne da baki kawai. Na to sai ina? Na'am. To na'am. Wa qala fi kitab at-tamhid, ga abin da ya faɗi a cikin littafin at-tamhid, shine dai wannan littafin, an gane? Kalaman akthara min hadha, wato wa qala fi kitab at-tamhid kalaman akthara min hadha, ya faɗi maganganu ma waɗanda suka fi wannan yawa a cikin wannan littafi at-tamhid.
Wa kalamuhu, to da maganganun shi wannan malami Baƙillani, wa kalamu ghairihi, da maganganun wani waɗanda ba shi ba, minal mutakallimina, daga cikin malamai na ilmul kalam, fi hadha bab, a ƙarƙashin wannan babi, mithlu hadha kathirun liman yatlubuhu, suna nan da yawa in ka dubi maganganun Baƙillani na maganganun wasu mutakallimai akan irin wannan mas'alar. Wa in kunna, tare da cewa mu ahli sunna salafiyin mun kasance mustaghnin, mun wadatu, bil kitabi was sunna, da maganganu na Alqur'ani da sunna, wa athari salaf, da maganganun da aka samo daga salaf, an kulli kalamin, daga duk waɗannan wasu maganganu. Wato kun fahimci mai Ibnu Taymiyya yake son ya ce? Ƙur'ani da sunna da fassarar malaman salaf wallahi ta ishe mu. To amma me yasa muka koma muna ɗaukowa daga maganganun waɗannan? Sai dan abu ɗaya. Domin kai da kake zaɓaɓɓaka kai ne ash'ariya, to sai a ce ga iyayen asha'ira. Waɗannan maganganun ba kan mu farau ba. Ko an fahimta jama'a? Wannan kawai ita ce. Amma in dan wai maganganun su Baƙillani su ƙara mana wani abu ne, wallahi barin gaya muku, karanto waɗannan maganganun ma gare mu mu haɗari ne, ba su da wani amfani. Saboda kana karatun ana tafiya cikin daidai, zaka ji an taho cikin ruɗani. To gwamma ka karanta maganar da za ta biya maka buƙata ba ta da ruɗani, da ka karanta wadda za ta biya maka buƙata ta taho da ruɗani a ƙarƙashinta. To amma kawai ana karantawa ne da yake Ibnu Taimiyya mujtahidi ne, kuma yana ganin littafin zai takaitu ga malamai ne da ɗaliban ilimi, to don haka ake kawo ire-iren waɗannan maganganu. Amma inda awam ne ko, wallahi babu wani alheri awam ka karanta musu abin da yake daga baya za ka rinka naƙadin shi. Yanzu kuna jin za mu sanya karatun risala da muke karanta muna naƙadinta a nan, za mu sanya a lasifika ne? Tun farkon karatun na ce karatun na ɗaliban ilimi ne, domin idan ka zo ka sa wa awam karatun risalar a irin manhajin da muke bi, in ma ka karanta musu ita, duk abin da ke ciki ka tabbatar daidai ne, to kuma za a ji ya saba da wasu abubuwan da kai da kanka ka faɗi. To za a ce to wanne za a ɗauka? Ko kuma ka karanta musu risalar, ka yi naƙadin wuraren da kake gani, to za su ɗauka kuma to yanzu kai ka isa ka ci gyaran mai risala, ka ce wannan magana ba daidai ba ce? A muƙaddimar shi ya kawo hadisai guda uku, ɗaya daga cikin sahihi ne: wa qad jaa an yi umaru bis salati li 7 sinin wa yudrabu alaiha li 10. Wannan hadisi sahihi ne, Ahmad da Abu Dauda suka ruwaito shi. Amma kafin nan fa ya kawo hadisai guda biyu waɗanda ɗaya munkari ne, ɗaya maudu'i ne, duk gidansu ɗaya ne. Waruya anna ta'lim as-sigari yutfi'u ghadab Allah kan naqashi fil hajari. Waɗannan hadisai ne guda biyu, ɗaya munkari ne, ɗaya maudu'i ne. To in ka kawo ka gama bayani tsab, sai ka ce amma hadisin ƙarya ne, ba annabi ne ya faɗi ba. To jahili kan shi sai buga. Wani in yi maka kyakkyawar fahimta ma shine zai fahimci kana nufin yanzu an sa ƙarya a risala kenan. To wannan Yahudawa ne suka sa. To wani kuma abin da zai fahimta, yanzu annabi ya faɗi magana ka ce ƙarya ne? Duk wanda ya fahimta daga ciki ya saka ka cikin taka fitinar, kuma ba zai sake zuwa wurin karatunka ba, domin ka ce annabi ya ce, sannan ka ce ƙarya ne, ko kuma ka ce an saka ƙarya a risala. Ko kun fahimta? To kaga kenan ashe yanzu ka saka risala ga awam to akwai matsala. Don haka ɗaliban ilimi su ya kamata a saka risala a karantarwa. To haka duk abin da yake da rikici ko, to kar ka sa wa mutane gama gari. Ɗaliban ilimi sai a sa, sannan a fahimtar da su mecece hikimar sanya wannan karatun. Allah ya kyauta. Na ina ne lamba ta 8 ɗin take? To wanda ya kawo waccan magana cewa ainihin wato siffofin Allah na zati wanda bai gushe da su ba, da ya kawo su sai ke cewa zakara Sheikhul Islam fi naqd ta'sis. Ibn Taymiyya ya faɗi a cikin littafin Naqd ta'sis, mujalladi na 2, shafi na 434 zuwa 435.
Juz'an min hadha nas, ya faɗi wani ɓangare na wannan nassin maganar. An fahimta? Wanzir al'ulu, ya ce kuma ka duba littafin ainihin al'ulu lil Ali al-Ghaffar na al-Imam zahabi da kuma mukhtasaruhu. Mukhtasarin shi shine wanda Albani yayi, mukhtasarul ulu. Ina fata an gane. Mukhtasarul ulu lil Ali al-Ghaffar, lil Ali al-Ghaffar, gashi nan. Kun ga mukhtasar ɗin nan, ga kuma asalin al'ulu din can. Na ɗauko muku shi ne kun gani ko? Al'ulu lil Ali al-Ghaffar. Na dai ɗauko muku shi kun gan shi ko? Ina nan dai a wannan lungu. Wannan shine mukhtasar din. Gaskiyar lamari, in ka samu asalin ba za ka wadatu ba, kana buƙatar wannan. Domin wannan aikin da Albani ba wai mukhtasar ne kawai fahasab ba. Ya yi ta'alikat a ciki, sa'an nan kuma akwai riwayoyi da ba su inganta ba a cikin wancan ɗin al'ulu lil Ali al-Ghaffar ɗin, ya cire su. Saboda haka kana buƙatar wannan ɗin. To sannan akwai wata muƙaddima ta ilimi wadda shi Albani ya yi, wadda dukkan ɗalibin ilimi zai so ya karanta ainihin wannan muƙaddima. Ina fata an gane. Gashi nan, mawdu'ul kitab wa menene khuturatuhu, wato littafin akan me yake magana da kuma muhimmancin abin da yake magana akai. To kana buƙatar shi. A ganta ɗin nan muƙaddima ce. Muƙaddima ita kanta ta kai kusan shafi 30 amma ba ta fi ba. A gani? Saboda haka kana buƙatar littafin ko da ka karanta asalin al'ulu din. Don haka shi Professor Tuwaijiri, kuma wani abin sha'awa, Professor Tuwaijiri ɗaya ne cikin dubu na malaman Saudi Arabia waɗanda kai tsaye ba sa kyamar ayyuka da littattafan Albani, kuma a bisa adalcin. Akwai inda zai samu saɓani shi da Albanin kuma ya fito ya bayyana. Da yawa malaman Saudi Arabia, musamman waɗanda suka zo daga baya-baya, sai suka ɗauko wata mummunar ɗabi'a ta hassadar dan menene wai kawai bayan an ce Hakim ya inganta shi, Zahabi ya ce kaza, kuma sai an ce Albani ya ce. Hatta wani malami wanda ya karance wannan Hamawiya kaf a kaset, in ya zo in ya ga Professor Tuwaijiri ya ce kaza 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 kaza, ya ce, sai kuma ya cike da Albani ya ce, sai ya hau faɗa. Dan me in an faɗi sauran sai an ce Albani ya ce? Shi ne duk wannan yana daga cikin matsaloli ne na hasada da sauransu. Wato kullum ka kalli abu kai da ido na basira, kai kakka yadda wani ya kallon maka. Kawai shi kenan. Daga cikin hasadar fa, ina son ku gane, akwai ta kabilanci. Ba sa fitowa su sarraha ta. Abin ya musu ciwo a ce wani wanda ba Balarabe ba a wannan zamanin ya shahara shaharar da Balarabe bai ba. Koma cikinsu kuma kaji, sai kaji sun tashi zagin Bin Baz sai su ce Qahtani ne. Me suke nufi da Qahtani? Kamar Bahaushe ne a Kafancan. Bahaushen Kafancan, kaji Bahaushen Kano ya ce kadala dan Kafancan ne. Me yake so ya ce daga ƙarshe? So yake ce baka tafe ne fa. Wato wata in ka ji sun ce wa Bin Baz Qahtani ne, Qahtani sun ce Qahtani, lakin nau Qahtani. So in ka shiga cikinsu zaka gane akwai matsaloli. To abin da ke min ciwo, ɗalibai da ake turawa karatu can suke tafiya ɗanyu ne, ba wani malami da ya wayan musu da kai. To in suka je kawai sai su dilmiya, sai ka ji wani ya dawo muku da wani virus ɗin. Shi yana ganin ya zo ne da wani ilimi, bai san cewa kawai ya je ne bai faɗaka ba. Shi yasa duk wata al'umma da zaka je ka zauna cikinsu, Larabawa ne ko Turawa, kana buƙatar ka samu wani malami ya fahimtar da kanka kafin ka je. Saboda ka je ka dawo da ilimin kawai, kakka je ka dawo da wani tunani wanda tunanin zai rusa fa'idar da ke cikin ilimin da ka samu. Da yawancin matasanmu da ke tafiya ƙasashen Turai karatu da ƙasashen Larabawa, ba karatun kaɗai suke samuwa ba, har sai sun ɗauko wasu ɗabi'u. Ina fata an gane. Akwai su da yawa suna nan sun dawo yanzu, sai ka ji ba abin da suka ƙi jini sai littafin Albani. Sai ka tambaye shi me dalili. Albani ɗaya ne daga cikin malamai. Me yasa kake ƙaunar Imamu Zahabi da Ibn Hajar? Me yasa baka ƙaunar Albani? Wani sai ya ce a ai wasu ne a nan ƙasashen mu suka ɗaukaka Albani sama da sauran malamai. Oke, wasu ne suka yi laifin kenan. To me ya shafe shi shi? Ai Imamul Bukhari ma ba shi ya ɗaukaka kanshi akan Muslim ba.
Wasu ne suka ɗaukake shi akan Muslim. Me yasa baka ƙi shi ba? Ko kun fahimta jama'a? Ba ka da uzurin da zaka ƙi wani malami daga cikin malaman sunna. A nan ne kuma sai aka samu wasu sakarkaru daga masu da'awar salafiya, wai su ma wai to tun da haka ne bari su daina faɗin sunan Albani. Saboda haka in ya zo wai sai ya ɗauko abu a cikin littattafan Albani, sai ya faɗa ya faɗa ya faɗa, sai ya ce to amma a duba sunan Tirmidhi. Tirmidhi a'a, ka fito ka faɗa, duk wanda yake da magana ka ba shi ansa. Yana cikin aƙida ta salafiyya. Karanta Tahawiya ka ji. Malamai daga cikin magabata, malaman hadisi, malaman fiqh, malaman tafsiri, muna ƙaunarsu. Haka baka da dalilin da zaka ƙi jinin Albani. Duk fatawar da kake zargin yayi ta tayi maka zafi ko ta saba maka, wani malami ne ka yadda da shi a cikin malaman duniya ya taɓa yin wata magana wadda ita ma za ta yi nauyi a kanka ko a kan wani? Me yasa baka ƙi shi ba? Ko an fahimta jama'a? So duk yana daga cikin alamomi ne na me? Bari ku ji. Alamar kayi karatu a hannun 'yan bid'a ne. In kai karatu a hannun ɗan bid'a ko kana sauraron ɗan bid'a ko, kafin ka ankara sai ka ji ba waɗanda kake ƙi sai malaman sunna. Saboda 'yan bid'a suna da wata hikima ta a hankali za su yi ta zuba maka ƙin malaman sunna. Wallahi sai dai ka ankara, ai kafin ka ankara ko kawai ka riga ka gama cin mutuncinsu ne yadda za ka gama ba za ka iya dawowa ba. Ba don kuma ba sai don kana zaba ko kana sauraron 'yan bid'a. Za ka ji sun ce maka ai sun cika kaza, ai ba su da kaza, ai ba su da kaza. Kafin wani lokaci sai ka ji ka fara kyamarsu. Shi yasa ku lura da kyau ku faɗaka. Da wannan ne za ku koma ku saurari maganganun da na yi a muƙaddimar karatun Hiƙba, cewa wallahi waɗannan jami'o'in ba fa su ne inda muke nufin wai a tura 'ya'ya su karatu ba. Larura ce kawai za ta sa a yi ta tura 'ya'ya suna karatu. Kenan yanzu idan da gaske muke mun fahimci haka, muna buƙatar mu kafa jami'o'i waɗanda za a samar wa da ahalus sunna malamai na gaskiya. Amma ba haka ba, kuna nan tare da matashi naku ne, za ku tura shi Masar ko wata ƙasa Saudiya ko makamantan haka, ya je ya karatu a can ɗin, ga malaman ahalus sunna salafiyun, baka ankara ba sai ka je ya je ya makale wasu 'yan bid'a. Saboda 'yan bid'a ko ina suna da irin surorinsu, don da yawanci ba a ɗaukan cewa a Saudi Arabia akwai malamai 'yan bid'a. Akwai su, suna nan, amma da gwargwadon yadda ƙasar take da gwargwadon yadda suke. Kafin ku ankara ya je ya ɗauko wannan irin ƙiyayyar, yana zuwa cikin ku sai ku ga ya zama wani abu daban. Idan ka shiga nan cikin ABU, suna nan zankame a faculty na shari'a, dirasa islamiyya, Islamic studies, Arabiya. In ka tafi BUK, in ka tafi Dan Fodiyo, in ka tafi ko'ina, suna nan zankame. To babban abin shine ya zama larurawa ne je karatu a wurin, to ku tsaya ku faɗakar da shi ya lura. In ba haka ba zai je ya dawo bai da amfani gare ku. Bari in gaya muku, mafi yawancin waɗanda suka je waɗannan jami'o'in na nan Najeriya musamman daga cikin ahalis sunna suka yi karatu, in suka dawo ba ruwansu da sauran ahalis sunna ko da yawancinsu kyamarsu suke yi, saboda sun je sun zauna gaban 'yan bidi'a, 'yan bidi'an sun gama kyare musu waɗannan malaman. An fahimta? Amma an kasa fahimtar wani abu ne. A daidai lokacin da yake kyare malaman ahalis sunna gaban ku saboda sun karantar da kaza, sun karantar da kaza, ya manta karantar da waɗannan abubuwan da malaman suke manhajinsu suke karantarwa. Ha, dan me kullum ana magana aƙida? Dan menene kullum sai a ce hadisi bai inganta ba? To shikenan yanzu duk in hadisan suka inganta shikenan musulunci ya ci gaba. To dukkan mu yanzu muka zama masu aƙida ta gari shikenan musulunci ya ci gaba. Sai a ce mishi eh, musulunci ya ci gaba. A shi abin da yake so, me yasa ba za a yi magana yaran mu suna faɗuwa physics, suna faɗuwa chemistry, yaran mu ba sa iya engineering, yaran mu ba sa iya kaza? Wannan abin ya fi kamata, shine ci gaban mu. Amma kawai ka zo kana ta magana aƙida, bid'a, kana nan ka zauna wata uku ko kai ma sai ka ji ka fara wannan tunanin. To sai ka fara ganin dan me za a zo ana ta magana aƙida ne kawai, ga abubuwan ci gaba, musulmi sun ci baya, kafirai suna kaza. Kun lura da wannan? Allah ya kiyaye. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To malam da ya ci gaba da cewa gashi nan a duba Mukhtasar na ainihin Albani, Mukhtasar al-Ulu, Da kuma Ijtima'ul Juyush Islamiyya, da kuma As-Sawa'iqul Mursala, ina fata an gane, da Shazaratu Zahab. Malam ya ce wa hadha al-muqta al-akhir, wannan magana ta ƙarshe wadda malam ya yanko ta, wa huwa qawluhu, ita ce cewa sifatu dhatihi allati lam yazal wa la yazalu mawsufan biha ila akhirih, ذكره الباقلاني نصا في كتاب التمهيد، في كتابه التمهيد. Ina fata an gane. Wannan magana shi da kanshi Baƙillani ya faɗe ta a cikin wannan littafin. Wa amma wajhu ja'alihi sifatay al-ghadab war-ridha min as-sifati adh-dhatiyya faqad awdahahu baqiyatu kalamihi. Yace to amma sanya siffar fushi na Allah da yarda Allah daga cikin siffofin zati kuma fa, sauran maganganun shi da suka biyo baya sun bayyana haka. Haithu awwalaha bil irada, a yayin da ya yi ta'awilin su da cewa abin da yake nufi da irada. Faqala fil masdar sabiq, ga abin da ya faɗi a cikin wancan littafin da aka gabatar da ambaton shi, an Tamhid kenan, shafi na 299, takmula ƙaraken, yake cewa wal ghadab war rida wa huma al irada, da fushi da yarda Allah ɗin nan su ne nufin Allah ilah. Sai malai ya ce wa hadha madhhabu jumhurul asha'ira, wannan shine mazhabin mafi yawancin ash'ariyawa fi mithli hadhihi sifat, dangane da ire-iren waɗannan siffofin. Bal innal Baqillani bayyana zalika jaliyan fi awwal kitabihi sabiq at-Tamhid. A farkon littafin nan nashi at-Tamhid ma, shafi na 47 zuwa da 8 ya bayyana. Wa aqada lahu baban mustaqillan, ya kulla babi na musamman, faqala, ya ce babun fi ridha wal ghadab wa annahuma min al irada. Kun ga ƙarara ya fito ya faɗi. Fa in qala qa'ilun, da wani zai ce fa hal taquluna innahu ta'ala ghadban radin, yanzu nan kenan Allah yana fushi kuma yana yarda, wa innahu mawsufun bidhalika, kuma ana iya siffanta shi da haka? Kila lahu ajal, sai a ce da shi ƙwarai da gaske. Wa ghadabuhu ala man ghadiba alaihi, ko fushin Allah na tabbata ne ga wanda ya fushi a kan shi din. Wa ridahu amma radiya anhu, yarda Allah na tabbata ga wanda Allah ya yarda da shi. Huma iradatuhu, waɗannan siffofin nufi ne na Allah, li ithabatil mardiyyi anhu, domin ya ba da lada ko ya sakamako ga wanda ya yarda, wa uqubatuhu al-maghdub alaihi, da kuma uqubar shi ta afka akan wanda ya fushi da shi, la gaira zalika, ba wai wata ma'anar ba wadda ba haka ba. Kaga wannan fassara ita kanta ko to fassara ce ash'ariya, domin fushin Allah Maɗaukakin sarki siffa ce ta Allah, yarda Allah siffa ce ta Allah, Allah da kanshi. To amma abin da shi nan yake cewa, wato hadhal maghdubu alaihi, wannan da Allah Maɗaukakin sarki ya fushi da shi, to fushin na Allah gare shi uquba ce ga shi wannan mutumin. Na'am, ba a musu in Allah ya fushi da wane, ha? Fushin na Allah uquba ce ga wane ɗin. Amma abin da muke cewa, shin sai wane ya yi wa Allah laifi Allah zai yi mai uquba sannan fushi zai bayyana, ko kuwa fushin kaɗai mutulakan na daga cikin siffofin Allah? To kaji bambancin salafiya da waɗannan asha'ira. Su suna cewa fushin yana tabbata ne a lokacin da Allah zai wana uquba. Amma mu kuma abin da muke cewa, shi fushin siffa ce ta Allah ko da uquba ko ba ta. Yarda siffa ce ta Allah ko yana farin rai da wane ko babu, yarda siffa ce ga Allah mutulakan. Jama'a kun fahimta? Allah ya taimaka. To gashi sai kuma malam yake cewa wa malakul amr. An gane? Mun koma cikin matanin ne. Wa malakul amr an yahaba Allahu lil abdi hikmatan wa imanan bihaythu yakunu lahu aqlun wa dinun hatta yafhama wa yadina. Thumma nurul kitabi was sunna yughnihi an kulli shay'in. Walakin كثير من الناس قد صار منتسبا إلى بعض طوائف المتكلمين ومحسنا للظن بهم دون غيرهم ومتوهما أنهم حققوا في هذا الباب ما لم يحققه غيرهم، فلو أتي بكل آية ما تبعها حتى يؤتى بشيء من كلامهم. To Ibnu Taymiyya yanzu ya fara ta'aliki bayan duk da ya kawo maganganun waɗannan malaman.
Zai ci gaba, amma nan yana so ne magana da na fara faɗi jama'a, wadda Ibnu Taimiyya yake cewa mu dai mun kawo waɗannan maganganu ne na Baƙillani da shi da wanin shi, ba wai don ba mu da wadatuwa da Ƙur'ani da sunna da atharin salaf ba. Sai dai wani zaka ji Ibnu Taimiyya ya faɗi ƙarar kamar yadda ka ji na faɗi da na karanta da Larabci. Wani ko din da za ka kawo mishi cewa Allah na sama, ba zai amintu ba. Yanzu kamar Suyuti, kun ga Suyuti, wannan magana ta Baƙillani ko wala ta fi mai muhimmanci fiye da waccan Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Dan Suyuɗi maye ne game da Baƙillani, ya gamsu in Baƙillani ya faɗi kaza to kawai shi kenan. To yanzu ka ga magana Ibnu Taimiyya ta zo. Me yasa a cikin wannan littafi bayan an kawo Ƙur'ani, hadisi da athar salafiya, me yasa za a tafi ana kawo su Baƙillani sun ce? Saboda akwai wasu waɗanda in baka kawo musu maganganun waɗannan ba ko wallahi za su ce ai kai ma baka fahimci ayoyin ba. To amma in ya ji ga ayar Baƙillani ya kawo kuma ya fassara ta da yadda muka fassara ta, to yanzu zai gamsu. Kamar Suyuɗi. Yanzu Suyuɗi ka haɗu da shi ka ce mishi Arrahmanu alal arshi stawa tana tabbatar da Allah a sama yake, zai ce a'a. In aka ce to dubi littafin Tamhid, wannan nawaye? Zai ce na Baƙillani. A ce to dubi abin da ya ce. Mafi ƙarancin abin da Suyuɗi zai yi ko shine ya yi shiru, shine ba zai yadda Baƙillani ya yi kuskure ba. Sai ɗauka cewa to Baƙillani yana da wani ilimi ne wanda shi bai iya riska ba, don haka shi ma ya iya yadda da irin abin da kuka yadda da shi. Ko kun fahimta? Sai ke cewa wa malakul amr, yadda tushen al'amarin yake gaba ɗaya, an yi Allahu lil abdi hikmatan wa imanan, ta ce Allah ya yi wa bawa baiwa ta hikima, ilimi da kuma imani, bi haithu yakunu lahu aqalun wa dinun, yadda zai zama ga riko da addini ga hankali, hatta ya fahama, yadda zai iya fahimta, wa ya dina, kuma ya addini. Thumma nurul kitabi was sunna, to sa'an nan sai kuma hasken Alqur'ani da sunna, yughnihi an kulli shay'in, ya wadatar mai game da komai. In ka haskaku da hasken Qur'ani da sunna, baka buƙatar komai. Walakin sai dai kuma kathirun minan nas, kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane, qad sara muntasiban ila ba'd tawa'ifi almutakallimi, sun koma suna bin wasu ƙungiyoyi na mutakallimin, kamar Suyuɗi. Ne muku misali da Suyuɗi ne kawai a matsayin misali. Yanzu Suyuɗi mujtahidi ne, amma kuma sai koma sai mai da kanshi yaro mabiyi ga ƙungiyoyin mutakallimai, wa muhsinan lizzanni bihim, kuma da yawa daga cikin mutane sun koma suna kyautata zato ga mutakallimi na duna ghairihim, banda waɗansu. Yanzu ku duba, yanzu Ibn al-Qayyim da Ibn Taymiyya da iliminsu da fahimtarsu sun shafe Baƙillani, ko kusa ba a haɗa su. Amma yanzu Baƙillani ya yi fahimta a cikin aya Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah a sama yake ko? To yanzu idan Suyuɗi ya zo, ba zai karɓi Allah a sama yake daga Ibnu Taimiyya ba, amma zai karɓa daga Baƙillani. Allah ya sa kun fahimci wannan magana. Wato mutane da dama sun waye gari suna kyautata zato ga mutakallimi na ba sa kyautata zato ga wani wanda ba mutakallimi ba. Bari ku ji. Yanzu ni Albani idan na ce zan karantar da kai Muktasar, sai ka rinka shakkar kwarewa ta, amma sai ka fi ba da thiƙar kwarewar waɗancan tsofaffi da ke tsoro. Me yasa? Saboda an kyautata musu zaton cewa in dai fiƙihu ne to sai dai a soro. To amma ka zo zaka karantar da fiƙihu a aji mai fanka da air condition da projector, sai ga kai kai ina. Haka waɗancan alaramomin a Maiduguri da Yobe, idan aka ce musu an haddace Ƙur'ani a aji mai fanka, sai su ce ƙarya ne, sai su ce zuƙu ne. Ba su yadda da duk wata hadda, suna ganin ta ƙarya ce ko kuma wani siddabaru aka yi. Suna ganin in dai Ƙur'ani ne sai an rubuta shi a allo, sai an zauna gaban wutar toka, sai an ci tuwon bara, sannan zai haddatu. To har sai aka wayi gari aka kyautata musu zato akan to in dai aka ce alaramma ne daga gabas, Da wani yaro ɗan tahfizul Qur'an, sai a rinka ganin alaramman can hadda shi tafi. Amma ba haka ba ne. Kawai ihsanu dhanni bihim ne saboda wasu qara'in. To haka malam yake cewa wa muhsinan lidhanni bihim duna ghairihim. Sannan mutane da yawa sun koma suna kyautata musu zato, ba sa kyautata zato ga wasu wanda ba su ba. Wa mutawahhiman, kuma sun ruɗi cewa annahum, su mutakallimuna ɗin nan, haqqaqu hadhal bab, wannan babi na siffanta Allah, to sun riga sun yi ta haƙiƙin shi, malam yuhaqqiqhu ghairuhum fi hadhal babi, sun yi ta haƙiƙi a cikin wannan babi na ilmul tauhidi, ta haƙiƙin da waninsu bai ba, zaton da ake kyautata musu kenan. Don haka falau utiya bi kulli ayatin, da za ka zo wa da irin wannan mutum da yake kyautata musu zato da duk wata aya wadda ke tabbatar da Allah na da siffa kaza, ma tabi'aha, ba zai bi wannan aya ba, hatta yu'ta bi shay'in min kalamihim, har sai an zo mishi da wata magana daga cikin maganganun mutakallimuna. Ka ji dalili na ni Ibnu Taimiyya na kawo maka maganganun mutakallimuna. Allah ya sa kun fahimci maganar. Amma ba haka ba fa, ba a buƙatar maganganunsu. Ko kun gane jama'a? Na sha gaya muku irin waɗannan munasabat da dama sun sha faruwa. Mutum ne ya ji na ce kaza bid'a ne, misali taron suna bid'a ne, ba daidai ba ne. To duk abin da zaka kawo mishi ko ba zai gamsu ba. Yana zuwa sai na ce gashi a cikin Lawali da Sani, a cikin Jawahirul Iklil, sharhin Mukhtasar. Yana dubawa shi kenan. Tun ne yana ta zaɓaɓɓaki, a ai ku kun kawo wata mazhaba mu ba mu taɓa jin ta ba, salaf. Sai na buɗo mishi risala. Ga mai risala ya ce wattiba'u salafi. Ƙarshen risala ma ya ce wattiba'u salafi. Ce au to ashe abin din namu ne, yo ai mu ma salaf din ne ke. Aha, ka gani? Amma a da duk abin da zaka faɗi fa wallahi ba zai yadda ba. To yanzu misali kawo mishi wannan matanin na risala ya fi ayoyi da hadisai da za ka kawo mishi akan bin salaf. To amma duk ayar da za ka kawo, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان, duk ba zai yadda. Wannan yana ishara ne a tsaya a bisu, a'a. Amma da kaka mai risala ya ce wattiba'u salaf waqtifa'u atharihim, to yanzu sai ka ji ya gamsu. To yanzu ka kawo wannan ne dan ka fifita risala akan waccan ayar, amma duk ayar da za ka mai wallahi ba zai bi ba sai ka kawo wannan. To shi yasa yana daga cikin hikimar da'awa ka san wane mutum kake magana da shi, wace irin hujja za ka kawo mishi. Ko kun fahimta? Akwai wani babban malami, in na ce babban malami na boko, profesa ne. Wallahi jama'a, sallah ya daina. Ni da shi ya gaya min, ya ce wallahi ya daina yin sallah. Ya ce me yasa? Ya ce saboda malaman ya yi musu tambaya ba sa iya bashi ansa. Ba ba sa iya bashi ansa ba ne, amma ba sa iya bashi ansa wadda ke gamsar da shi. Me dalilin kaza? Sai su ce Allah ya ce kaza. To shi kuma ya girma ne a cikin duniya ta me? Ta philosophy. Sannan duk abin da za su kawo mai da larabci za su kawo mai, zai ga sun yi mishi wayau ne. Sai a ja a ja a ja a ja a ja a ja, sai ce eh na ji, to amma kaza fa? Sai su kasa bashi wannan amsa, sai ce to saboda haka shi bai gamsu ba. Ni din ba wata aya na kawo mai ba, ba wa'azi ba ne, a'a. In ya tambaya sai in je in zaƙulo wani littafi na turanci sai in bashi ya karanta. Kafin kwana biyu sai gashi ana rikici da shi, yana gina masallaci, kuma an ce mai mai tsaurin ra'ayin addini. Shine shi da kanshi ya zo yana ce ashe tsaurin ra'ayin addini ma abu ne mai sauƙi in dai irin shi shi da kanshi shi ma mai tsaurin ra'ayin addini ne. To kaga a nan yanzu a can waɗannan littattafan na turanci sun kai darajar wancan ƙur'ani da hadisi? Ba su kai ba. To amma ka sanya za ka yi ka bashi hujja. Shi yasa 'yan Arabiya in kuka haɗu da 'yan boko kuna magana, ka san da wannan irin tunanin za ka rinka magana da shi. Ko an fahimta? Tare da cewa a babi na da'awa, ku kiyaye, ana kiran mutum ne da ƙur'ani da sunna, amma a lokacin da zai zo maka da wata tambaya, to wani lokacin sai ka raka shi da tunani irin nashi zai gamsu. Ina fatan kun fahimci abin da ya sa Ibnu Taimiyya ya kawo waɗannan maganganun kenan. Gashi ya yi bayani da kanshi. Daga cikin mutane akwai waɗanda sun je sun danganta kansu zuwa ga mazhabin Ash'ariyawa, Saboda suna ganin babu isu, ba waɗanda suka ƙware kamar su ba. Wannan irin tunanin sai ka shiga cikin Zaria, sai ka shiga cikin Kano, sai ka shiga cikin Katsina, wurin malaman soro, za ka ga duk wani malami ba su yadda da iyawar shi ba, sai an kawo Ash'ari. Mun haɗu da wani ɗan ƙasar ina ne nan abin nan, kamar irin su Tunisia ɗin nan ne ko Morocco, haka muka haɗu da shi. Muna magana sai ka hadisi, sai na ce mishi wannan hadisin bai inganta ba. Sai magana ta mishi zafi. To can sai na ce mishi, to amma Suyuɗi ma ya faɗi haka a cikin littafin shi. Ba ƙarya ne ba, Suyuɗi ma ya raunata hadisin a cikin littafin shi Jami'u Sagir. To nan sai marmaza sai ya ce mai yiwa wani ne ya cusa Suyuɗi wannan ra'ayin, amma wannan ra'ayin ba irin na Suyuɗi ba ne. Kaga ahsana dhann bi Suyuti, ma'ana Suyuɗi ba zai ɓata irin yadda ka ɓata. Hadisin Annabi ya ce bai inganta ba, sai dai in wani ne ya mishi wayau.